على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi Ƙur'ani wanda muke kawo muku daga gidan TV na Alwilaya. To wanda suke bibiye da mu, abin da ya gabata mun kasance mun zo zuwa wuri ko kuma mun fara magana akan mafitar haruffa, ta ina haruffa suke fitowa. To a wancan lokaci mun yi magana akan cewa mafitar haruffa ɗin nan akwai ɗan saɓani kaɗan, amma kuma wanda yake shine mashhuri shine cewa waɗannan mafitar haruffa ɗin guda 17 ne. Sannan kuma a cikin mafita guda 17, amma kuma a wuri guda biyar na gaɓoɓi na ɗan adam kenan, wanda suka shafi baki da harshe da kuma maƙogwaro da abin da ya kama da haka. To guri na farko wanda muka ce al-mawdi'ul awwal, wanda kuma yana da mafita ɗaya ce, shine muka ce kororon baki ko kuma fili ko cikin baki da abin da ya ɗan yi ƙasa da shi. Mun yi kuma bayani cewa haruffa guda uku ne suke fitowa daga ciki, shine haruffan madda guda uku. To yau kuma mun zo guri na biyu, al-mawdi'u thani, guri na biyu wanda su haruffa suke fitowa daga jiki ko kuma wanda mafita haruffa take a jikin shi, shine maƙogwaro, alhalq. Alhalq shine muke cewa da Hausa maƙogwaro. To kamar yadda za mu gani tare da ku a cikin wannan hoto, za mu ga cewa alhalq ga yadda hoton shi yake a cikin wuyan ɗan adam, ma'ana inda aka yi wa wannan kala ɗin ta bulu shine zai zamanto cewa shine maƙogwaron mutum daga saman shi, daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Wannan shine a daidai gurin da maƙogwaron ɗan adam yake. To shi wannan maƙogwaro wajen fito da haruffa na Larabci wanda za su taimaka mana wajen karatun Alƙur'ani mai girma mu karanta shi daidai, to ana kasa shi kashi uku. Wato malaman tajwidi sun kasa shi gida uku. Shine muna da farkon maƙogwaro na farko kenan, sannan na biyu muna da tsakiyar maƙogwaro, sannan na uku muna da ƙarshen maƙogwaro. To yanzu za mu fara mu gani waɗannan gurare guda uku su ne yanzu mafita a jikin maƙogwaro. Shi maƙogwaro shi kaɗai ba za a ce masa mafita ba, shi mawdi' ne. Wato mawdi' shine ya fi girma akan mafita. Ita mafita akan mawdi' take, wato bigire ko guri. To su tsakiya ko kuma farko da tsakiya da ƙarshe su ne mafita ɗin, waɗanda gabaki ɗayansu a jikin maƙogwaro suke. To za mu fara adatan in ana farawa ne da ƙarshen maƙogwaro ɗin, ba farkon shi ba, ƙarshe. Ma'ana kamar yadda za mu gani a hoto shine wannan guri ɗin. Shi wannan aqsal halq, wato ƙarshen maƙogwaro, haruffan da suke fitowa ta cikin shi su ne haruffa guda biyu, su ne alhamza da kuma ha. Wato alhamza da kuma ha, wadda ake ce mata ha babba da Hausa. To wannan kenan. Saboda haka kamar yadda za mu gani a cikin wannan hoto, za mu gani daidai gurin da su waɗannan haruffa suke fitowa. Na kamar yadda za mu gani akwai alama kaɗan da za mu gani Wannan ƙarshen shi maƙogwaro ɗin, to daga nan wannan haruffa guda biyu suke fitowa, alhamzatu wal ha, a ha, a ha. Saboda haka duk lokacin da mutum zai furta su zai ji daga can suke fitowa, shi wannan ƙarshe na maƙogwaro. Sai kuma abu na gaba shine tsakiyar maƙogwaro, wato wasatul halq, tsakiyar maƙogwaro. Shi kuma wannan mafita shi ma haruffa guda biyu suna fitowa daga cikin shi wannan tsakiya ta tsakiyar maƙogwaro. Shine wanda kamar yadda na faɗa ana ce masa wasatul halq, wato tsakiyar maƙogwaro. Haruffan da suke fitowa daga ciki su ne al'ain wal ha, a ha, alhamdu ha, alhamdu lillahi rabbil alamin, al'alamin. To waɗannan haruffa guda biyu suna fitowa ne daga cikin shi tsakiyar maƙogwaro. Wannan kenan. Sai mafita ta uku a jikin maƙogwaro ita ce, na'am, kafin mu je ga ita wannan mafita ɗin za mu gani a hoto ta ina ne tsakiyar shi wannan maƙogwaro. Ga shi da alama za mu gani wacce wannan 'yan nukuɗa 'yar ƙarama ko ɗan ɗigo da aka yi, to daga nan ainun yake fitowa. Sannan kuma alha ita kuma tana fitowa ita ma daga wannan wuri ɗin. To wannan kenan. Sai abu na gaba shine mafitar harafin ghain da kuma kha. Waɗannan haruffa guda biyu suna fitowa ne daga farkon maƙogwaro, farkon maƙogwaro. To amma akwai ɗan bambanci kaɗan ta fitowar tsakanin wannan ghainun da kuma kha. Dukkansu suna fitowa ne ta hanyar motsin daga farkon maƙogwaro ɗin. To kuma wannan ɗan wani abu da muke hangowa daga can ƙarshen baki, wato farkon maƙogwaro, za mu ga akwai wani ɗan abu mai kama da harshe wanda ake ce masa ɗan ƙaramin harshe. To wannan lokacin da waɗannan haruffa guda biyu za su fito, to wannan abu yana motsawa. Saboda haka amma lokacin da za su fito, ita kha'un ta ɗan fi tauri, ma'ana an fi takurawa mafita wajen fitowarta akan ghainun. Ita kuma ghainun ta ɗan fi laushi kaɗan. Za mu ji misali muka ce kha, al-kha, al-ghain, al-kha, gha, kha, gha. Shi ghainun wani lokacin ana siffanta shi idan ana so mutum ya gane ta ina yake fitowa biddiƙa, ainihin inda shi wannan harafi yake fitowa. Ana cewa idan ka zuba ruwa a bakinka kamar yadda yara suke wasa ɗin nan da za ka yi lokacin da ake yara suke wasa da ruwa, su zuba su ɗaga kansa haka su dinga wasa da shi ɗin nan. To daidai wannan guri ɗin inda yake hanawa ruwa ya shiga maƙogwaro, to daidai wannan guri a nan ne ghainun take fitowa. To wannan kenan dangane da ita su harufan ghainun da kuma kha'un. To waɗannan haruffa gabaki ɗayansu su ne ake ce musu alhuruful halqiyya ko kuma huruful halq, wato haruffan da a maƙogwaro suke fitowa. Shi yasa za mu ga nan gaban Allah kai mu idan mun zo dangane da ahkamun nunin sakina wa tanwin, idan nunin ta zo ɗaya daga cikin waɗannan haruffa ya fito, sai a ce masa ana yin izhari. To sai a ce masa wani irin izhari ne? Sai a ce al-izharul halqi ko kuma izharul halq, saboda haruffan da suke biyowa bayan nunin a bayyana ta ba tare da an yi gunna ba, ɗaya daga cikin waɗannan haruffa ne ko kuma dukansu ɗaya, ma'ana idan ta zo ɗaya daga cikinsu zai zo, sai a ce izharul halq, wato saboda haruffan halq, wato haruffa na maƙogwaro sun biyo bayan ita nun ɗin kenan. To wannan shine maudi na biyu, bigire na biyu, gaba ta ɗan adam inda haruffa suke fitowa. Mun gani kuma a jikinsa akwai mafita guda uku, kuma kowace mafita haruffa guda biyu suke fitowa. Saboda haka jumla ya bamu haruffa guda shida kenan. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi shi maƙogwaro. Sai kuma a bigire na uku, wato shine harshe, al-lisan, mawdi'ul lisan, guri Na harshe, ma'ana bigiran harshe, gaba ta ɗan adam inda take da mafitu kala-kala. Shi ma a jikin shi akwai mafita ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Mafitar da take a jikin harfa, a jikin harshe, ita ce mafita guda 10. Harshe a jikin shi shi kaɗai, saboda dama shi ne sarkin magana, to Allah ta'ala ya bashi a cikin yaren Larabci kenan, ya bashi mafita guda 10 inda harfa guda 18 suke fitowa daga jikin shi, shi harshe kenan. To za mu bi su insha Allah waɗannan mafita ɗin ɗaya bayan ɗaya, mu ji yaya abin yake faruwa. Na'am, kafin mu je ga abin nan, to na'am, kafin mu je ga shi harshe ɗin, ya kamata a ce mun nuna mafita a hoto inda ghainun da kha'un suke fitowa, ko dan saboda kawai a ƙarin bayani. Za mu gani kamar yadda aka ce alghain da kuma kha. Za mu gani ga ghainun inda yake fitowa, kuma sama da shi kaɗan shi kuma wato kha yake fitowa. To wannan kenan. To sai mu je zuwa gaba mu ji shi wannan aqsal lisan ɗin, ko kuma in ce shi al-lisan. To za mu fara shi ma da ƙarshen shi kamar yadda muka fara da ƙarshen maƙogwaro. To za mu fara da ƙarshen shi harshe kenan. To ƙarshen harshe shi ne ake ce masa a larabce aqsal lisan. Aqsal lisan harafi ne guda ɗaya kaɗai yake fitowa daga jikin shi, shi ne harafin ƙof, al-ƙof, ƙof, ƙo. Na'am, shi na'am, kamar yadda za mu gani a cikin hoto, za mu gani ƙarshen harshe. Idan muka duba za mu ga wannan shine harshe, ga farkon shi, ga tsakiyar shi, ga kuma ƙarshen shi. In kai ƙasa kuma to zai zamanto wani abu ne daban wanda har muka nuna mafita nan ƙarshen farkon maƙogwaro kenan, wancan abin da ya gabata. Saboda haka wannan ƙof lokacin da zai fito, harshe yana taɓa baki ta sama, ma'ana za mu iya masa suna da cewa ana ce masa hanak da Larabci kenan. Akwai hanak mai tauri, akwai kuma mai laushi. Hanak mai tauri shine rufin baki na saman baki ta sama amma daga gaba. Amma shi kuma mai laushi shine na baya wanda yake da alaƙa da farko-farkon harshe. To saboda haka ƙofin daga nan take fitowa. Wannan kenan ita ce mafita ta farko ta shi abin da ya shafi wannan harshe. Mafita ta biyu a jikin harshe ita ce mafitar shi kan shi dai aƙasar lisan ɗin, ƙarshen harshe ɗin. Ba mu baro ƙarshen shi ba, muna nan dai a ƙarshen harshe ɗin. Ƙarshen harshe ba'dal qaf, kafin bayan qaf, in ka gangaro kaɗan yanzu can ƙarshen ƙarshe shine inda ƙafin yake fitowa. To ƙarshen nashi in ka ɗan baro kaɗan kayo gaba nan, to nan ne harafin kaf yake fitowa. Wannan kenan kamar yadda za mu gani insha Allah a cikin wannan hoto namu tare da ku, alkaf. Idan muka koma baya za mu ga ƙafin ga inda yake fitowa kamar yadda muka faɗa, amma ƙaf ya ɗan matso, kaf ya matso gaba. Yawwa, ga inda ƙafin wannan ɗigo kamar yadda muka faɗa ɗazu, shi kuma kafin gashi ya ɗan matso gaba kaɗan. To wannan kenan shine mafitar inda kaf yake fitowa. Saboda haka duk wasu idan akwai bambanci da yawa ko kuma ƙarin bayani, to za mu faɗa, da yake da an saba da wasu haruffan dama akwai su a Hausa, wasu kuma akwai ɗan bambanci kaɗan. To wannan kenan. Sai mafita ta uku a jikin harshe shine tsakiyar harshe. Tsakiyar harshe, haruffa nawa suke fitowa daga cikin ita wannan tsakiyar harshe? Su ne haruffa guda uku. Akwai harafi na jim, aljim, akwai na ashin, akwai kuma aliya na ya. Amma bambanci a nan shine ita ya nan da take fitowa daga tsakiyar harafi, Daga tsakiyar harshe, ba ya irin waccan da ta gabata a aljauf ba. Waɗancan wanda suka gabata ya ce wacce take da ɗauri, ma'ana afuwan, wadda take da madda, ya ta madda, wanda muka ce harfa guda uku. Amma a nan ya imma dai mai haraka ko fataha ko damma ko kasra ko kuma ɗaurariya. Wannan shine su ne harfa guda uku, da jim, shin da kuma ya, su ne suke fitowa daga tsakiyar harshe kenan. To, na'am. To, na'am. Sai abu na gaba. Na'am, afuwan. Sai kuma gefe na, afuwan, kafin gefe ɗin za mu ga inda jim yake fitowa, aljim, tsakiyar harshe. Za mu gani nan farkon harshe ne, nan kuma ƙarshen harshe. To, nan tsakiyar harshe gashi nan inda harshe ya yi doro ya je ya haɗu da rufin baki ko kuma saman bakin mutum. To, a nan waɗannan haruffa suke fitowa. Na farko mun gani ga jim nan yadda take fitowa, ja, ja, aljim. Sannan sai na gaba sha, ita kuma ya ɗan fi ba da ƙofar da iska za ta fito tsakanin harshe da saman bakin mutum. Saboda haka ya ɗan buɗe kaɗan, sha, sha, baki zai doro ya tafi sama ya je don faɗa wannan harafi. Sai kuma ya, ita kuma ita ma baki ya fi buɗewa akan sha, ma'ana harshe ɗin ya fi ba da wurin da iska za ta fito tsakaninta da saman baki. Gashi nan kamar yadda za mu gani, aliya gairul maddiya, ya amma ba wacce ta madda ba. Waɗannan kenan su ne haruffa guda uku waɗanda suke fitowa daga tsakiyar harshe, wasatul lisan. To, abu na gaba shine za mu tafi zuwa ga gefen harshe, hafatul lisan. Hafatul lisan wato gefen harshe. Gefen harshe ɗin nan wani harafi ne yake fitowa daga cikin shi? Harafin da yake fitowa daga gefen harshe shine harafi na dad, ad-dad. Yana fitowa ne daga farkon harafin gefen harshe yana da tsawo, ma'ana yana da farko yana da ƙarshe. To, dadun yana fitowa ne ga baki ɗaya sai harshe ya taɓa haƙora na ko dama ko na hagu ko tare, ma'ana ga baki ɗaya. Wasu sukan iya fitar da shi ne ta gefen hagu, shi ne wanda ya fi sauƙi. Wasu sukan iya fitar da shi ta gefen dama, wasu kuma sukan iya fitar da shi ta ɓangare guda biyu a lokaci guda. To, za mu gani tare da ku a cikin hoto yaya ne wannan gefen harshe yake taɓa su haƙora ko kuma mataunai da abin da ya kama da haka. Na'am, idan muka yi duba ga wannan hoto, to za mu gani yadda harshe gashi nan tun daga farkon shi har ƙarshe, kuma yaya ne zai taɓa gefe na su wannan haƙora da ake kiransu da turaman haƙora da kuma abin da ya yo gaba kaɗan. To, idan muka yi duba ga kuma wannan hoton, za mu ga ga haƙora nan, ga kuma kaloli nan. Wannan kalar akwai bulu, wannan kuma kalar tana da ɗorawa. To, gurin da yake da ɗorawa za mu ga an ce guri ne mantakatu talamus min ghairi dagtin. Lokacin da zaka faɗi dadun, to gefen harshen ka zai taɓa wannan wuri, amma ba tare da an kawo an ya taɓa da ƙarfi ba, babu dagt, ma'ana babu turawa da ƙarfi. Amma wannan kalar ta bulu shine za mu gani inda harshe zai taɓa wannan haƙora da ƙarfi da kuma ya dogara akan su wannan a jikin su waɗannan turame.
Wannan kenan. To saboda haka wannan mantiƙa ɗin ko kuma wannan guri shine inda dadun yake fitowa. Idan muka yi gaba halau za mu sake gani tare da ku cewa a nan muna da adnal hafa, ya farkon ita gefen harshe kenan, wannan guri wanda aka yi masa kala da shi ɗorawa. Sannan nan kuma muna da aqsal hafa, ne ƙarshenta nan kenan wannan. Sannan kamar yadda muka faɗa a wancan hoton, wannan guri shine inda za a taɓa harshe, zai taɓa ƙasan shi wannan baki ɗin, wanda ana ce masa ganda a Hausance. Sannan shi sai kuma ita wannan guri inda harshe zai dogara ya kuma taɓa haƙora ɗin wannan da ƙarfi kuma ya dogara a kansu. Ba idan mutum yana faɗa ne ta ɓangaren hagu, to zai amfani da misali harshen shi zai taɓa daga nan zuwa nan, wannan mantiƙa ɗin haka. Idan kuma da dama ne, misali in muka ɗauka wannan shine ɓangaren dama, zai ɗauka daga nan zuwa nan a tare. In kuma mutum yana iya faɗa ne da dukansu ɓangaren dama da hagu lokaci guda, to zai zamanto harshen shi ya taɓa wannan guri ɗin gabaki ɗaya, ya dogara a wannan kala ɗin, sannan kuma a nan gurin bai dogara sosai ba, ma'ana bai taɓa sosai ba. To a daidai wannan yanayi ɗin shine inda harafi na dadun yake fitowa. Wannan kenan dangane da sai wasu kalmomi da za mu ɗan karanta, saboda shi wannan harafi ne wanda yake yana buƙatar tamrini, ma'ana yana buƙatar a ringa maimaitawa yadda ya kamata. Muna da wala ya huddu, wala ya huddu. Lokacin da mutum zai faɗa zai ji inda harshen shi ya taɓa ɓangaren hagu, mafi yawanci an fi yin amfani da shi. Zai ji lokacin da zai ce hud, zai ji harshen shi daga can ƙarshe ya fi dogara a kan su waɗannan mataunai nashi ko kuma turaman haƙora. Sannan kuma zai ji haƙoran gaba bai taɓa su yanda ya kamata ba, ko kuma bai dogara a kansu ba, bai takura musu ba. Wannan kenan dangane da wala ya huddu, tadlil, tadlil, radiya, radiya, ضبح, ضبح, الأرض, الأرض, ووضعنا, ووضعنا, رضي الله عنهم ورضوا عنه, أنقض ظهرك, والضحى, والضحى, فترضى, فترضى. To wannan kenan dangane da su wa abin da ya shafi dadun. Lokacin da zai fito, iska tana, akwai guri kaɗan inda iska take biyuwa tsakanin su waɗannan, tsakanin haƙora ɗin da kuma harshe. Idan ba haka ba kuma to zai zamanto ba zai fito ba, zai tsaya a wuri guda. Shi kuma saboda harafi ne wanda yake dogo, ma'ana tun daga farkon harshe har zuwa ƙarshen shi, to wannan iska ɗin ita ce take taimakawa mutum ya faɗe shi yadda ya kamata. Wannan kenan dangane da hafatul lisan, gefen harshe inda harafin dad yake fitowa. Sai abu na gaba shine lam, harafin lam. Harafin lam yana fitowa ne daga shi ma gefen harshe, hafatul lisan, shine makharajul lam, min adna hafatul lisan ila muntaha tarafihi, daga ƙarshen gefen harshe ɗin amma daga gaba zuwa har zuwa ƙarshen harshe ɗin farko. Kuma a Hausa tunda farkon shi za mu ce tsaraf, gefen shi, ma'ana daga farko kenan, kamar yadda za mu gani a wannan hoto ɗin, yanda yake hawa kuma yake sauka yana fitowa. La, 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 allam, gefen harshe har zuwa taraf ɗin shi, ma'ana ko tsinin shi ko kuma ƙarshen shi amma daga gaba. Wannan kenan dangane da harafin lam. To sai wani abu kaɗan, bambanci tsakanin Lamun wacce ake a kumburata da kuma wacce ba a kumburawa. A nan mun sani cewa a rubutu na Alkur'ani ko kuma a karatun Alkur'ani akwai wuri inda idan lamun ta zo ana kumbura ta. Misali a cikin sunan Allah Maɗaukaki, lafzu lamu lafzil jalala, lamun ta cikin lafazi mai tsarki mai girma, wato sunan Allah Ta'ala. Akwai ƙa'idoji da nan gaba insha Allah za mu yi bayanin su, amma akwai lokacin da zai zo misali a kumbura, misali Allah, Allah, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah. Sannan sauran kuma akwai gurin da ake ba a kumbura ta, ma'ana ana mata tarqiqi ko tafhim ko tarqiq. To ina ake mata tafhim, ina ake mata tarqiq, nan gaba zai zo. Amma yanzu muna so ne kawai mu bambance tsakanin lamun wacce take da tarqiq da kuma wacce da take da tafhim. To idan muka duba za mu gani a cikin hoto za mu gani gurin da ake fahama ta, ma'ana lokacin da za a yi kumbura lamun, to harshe tsakiyar shi yana yin doro, yana yin ƙasa. Idan ya ƙasa ɗin wannan, to a daidai lokacin sannan shi kuma makogaro kaɗan daga can harshe ya ɗan tura shi, ya ɗan takura, ya takura kaɗan. Saboda haka a daidai lokacin wannan lamun mai tafhim za ta fito. Allah, Allahu, Allah, za ka ji harshenka daga tsakiya ya karye ya yi ƙasa. To daidai wannan lokaci shine tafhim yake faruwa. Sai kuma murakkaka, ita kuma za mu gani a wannan hoto zai zamanto wannan harshe bai yi wannan doro ɗin ba, bai yi ƙasa ba, afuwan, bai yi kwari ba lokacin da za a faɗi murakkaka la, la. Amma Allahu, la, la. To wannan kenan. Dangane da kuma wasu ruwayoyin kaman Warshu misali, zai zamanto kumburin lamun ɗinsu ba a cikin lafzul jalala ba ne kawai ba, yana da alaƙa da harfin al-isti'la ka wasu salawat misali ko salah, yanda dai insha Allah yanzu ba shine bahasinmu ba, ba shine kuma bincikenmu ba. Dan wannan kenan. A daidai lokacin da shi na to wannan kenan dangane da su waɗannan haruffa. Insha Allah abinda zai zo gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban su waɗannan mafita na haruffa. Da fatan Allah Ta'ala ya samu amfana, kuma lalle a ringa yin tamrini musamman waɗanda suke 'yan koyo ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك.